Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farar Zuciya. A kashi na 10 mun sai ne inda Hajjati ta tadda Baba Lado daga bacci, take ce masa har yanzu fa Maryam ba ta tashi ba, kar 'yata ta mutu. Jikin Hajjati yana karkarwa. Baba Lado ya riƙe hannunta suka je ɗakin Maryam, suka same ta ta yi bacci, yake ce mata kin ga ta yi bacci, ai za ta tashi.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na.
Hankalinta bai kwanta ba, Baba Lado ya rarrashe ta suka fita. Zayyid ya je gidansu, iyayensa suna murna. Daga ya zo daga makaranta ya gaishe su, kuma kowane sallah tare da shi ake yi. Baya zuwa ko ina, duk tunaninsa ya zai ga Maryam, kuma baya so ya faɗa wa iyayensa maganan. Su kuma iyayensa sun yi shiru, ranar farin ciki a gare su. Tun yana makarantar gaba da firamare ya fara shan wiwi, kuma ba da son iyayensa ba, amma gashi ya bari. Garba mai kananzir ya sa aka kama zakara aka yanka masa, aka soya masa. Hajara ta kai masa, ya ce mama na me wannan? Ɗana, babanka ne ya sa aka yanka ma zakara domin ka soma sallah kuma ka nasu. Ya ce na gode. Ita kuma Maryam ta tashi da asuba ta fara aiki cikin gida, ta yi wanke-wanke, ta shara, ta girka abinci har ta gama kafin iyayenta suka tashi daga bacci. Ta kai musu abincin, ta durkusa a gabansu ta ce, Baba, mama, ku yi haƙuri yanda na zo jiya daga makaranta. Zan je makarantar firamare nan na yi report domin zan yi teaching practice a wurin. Baba Lado ya ce Allah ba da sa'a ‘yata, amin. Maryam ta fita za ta je makaranta sai ta haɗu da Sadiq yana ba wa shanu ruwa. Ta yi masa magana bai amsa ba domin damuna ba ta yi kyau ba, kuma ya riga ya yaɗa a gari cewa zai tafi birni zai yi kasuwanci. Sai shanu ne ya rage, sai shanu ne kawai ya mallaka, kuma ya ji labarin yadda Zubairu yake yawo a Lagos bai samu abin yi ba kuma da kuɗi ya tafi. Maryam ta gaji da yi masa magana sai ta tafi. Ya ɗaga kansa ya hango ta tana tafiya, sai ya kwala mata kira, Maryam, Maryam. Sai Maryam ta juya ya same ta da gudu. Ya ce haba Maryam, kun zama manyan 'yan mata, har ki zo ki wuce ni haka ba za ki min magana ba. Ta ce na yi ma magana baka amsa ba, kanka na kallon kasa, ban san me kake tunani ba. Sadiq ya ɗora hannunsa biyu a kwankwasonsa ya ce ki yi haƙuri, bari in faɗa miki wani abu. Satin da ya wuce ɗan sarki ya tura iyayensa zuwa gidansu budurwansa domin a tambaya. Zuciyanta ya buga da tuna abin da ya faru tsakaninsu da Zayyid. Ta ce kai shiru da wannan magana, ka yi ƙoƙari ka samu naka budurwa ka tura mutanenka. Ga kinan kina min kwana-kwana. Maryam ta ce a'a ba ni ba. Ta tafi ta bar shi a wurin, shi kuma ya koma wurin shanunsa cike da haushi. Ya kori shanun zuwa gida, ya kwanta a ƙofar gidansu, sai ya ga akuya na gudu yana kallon su. Ya ce rayuwa kowa da irin nasa. Gwanda in nema wata in fita harkar Maryam. Gashi ta yi makaranta, ni ban yi ba. Za ta yi aikin gwamnati, ni kuma noma zan yi. Ya tashi ya naɗe tabarma ya shiga cikin gida ya watsa ruwa sannan ya fita. Maryam ta dawo daga makaranta ta ɗiba ruwa a randansu kuma ta sake wanke kayan mamanta, sannan ta hura wuta ta girka yakuwa da alehu. Hajjati ta ce haba Maryam, ba za ki huta ba ne? Mama kenan, yaushe na zo daga makaranta ku ne kuna ta aiki. Idan ina makaranta ba wani aikin da muke yi sai dai mu yi abinci mu yi karatu. Hajjati ta ɗauka kujeranta ta zauna ta fuskanci Maryam ta ce haba Maryam, ke ce farin cikin rayuwata kuma ke ce hasken da ke haska ruhina ko da yaushe. Haba tauraruwar zuciyata, ke ce wadda nake dogara da ita kuma ke ce manufar rayuwata. To Maryam, akwai abin da za ki ɓoye mini?
Kai harbi na.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya.
Duk abin da ya dame ki zai dame mu. Tun ina 'ya mace har na auri babanki, gashi na same ki a matsayin 'yata, kuma akwai abin da za ki yi ban sani ba? Haba Maryam. Maryam zuciyanta ya buga, duk zamaninta mamanta ta sani abin da ya faru tsakaninsu da Zayid. Ta ɗaura hannunta a kafaɗan mamanta ta ce, haba mama, me kike faɗa ne ban gane ba? Ai batun aiki cikin gida ya kamata ba abin da za ki yi muddin ina raye kuma ina cikin gidan nan. Ko akwai wani abin da kike tunani ne? Abin da ina tunani shine baki faɗa min abin da ya sa kika zo daga makaranta baki wa kowa magana ba, kika shiga ɗaki sai har da asuba kika tashi. Baba Lado ya fito daga ɗakinsa yana gyaran kayansa ya ce, Maryam, yanzu ba mu kai ki faɗa mana abin da yana damunki ba? Kullum ina jira ran da za ki same ni ko ki sami mamanki ki faɗa mata abin da ya sa kin zo daga makaranta haka. Ki tuna ke 'yarmu ce, ba wadda ya kamata ya san damuwanki kamar mu, don abin da ya dame ki zai dame mu. Maryam ta saukar da hannunta a kafaɗan mamanta, hawaye na zuba daga idanuwanta don ta tuna abin da ya faru tsakaninsu da Zayid, kuma yaushe Zayid zai zo ya ganta. Ta ce, Baba ku yi haƙuri, kun ce min in je in yi karatu a makaranta, kar in kawo abin da zai kawo min karatu na kishiya. Sai na waye gari na faɗi jarabawa, shi ya sa na zo gida haka ina tunani ya zan fara faɗa muku wannan magana. Hajjati ta tashi ta saukar da tukunyan miya ta aza tukunyan tuwo, Baba Lado kuma ya share mata hawaye a fuskanta ya ce, ya sa kike kuka? Ai bawan Allah a tara yake, ki kwantar da hankalinki, ki samu ki ci jarabawankin da kike yi a makarantar firamare. Na gode baba, sai a taya ni da addu'a. Hajjati ta ce, Allah baki abin da kike so idan alheri ne. Baba Lado ya ɗauka 200 ya bata don ta saya mishi sabulun wanka. Garba Mai Kananzir yana cikin farin ciki amma ya koma bakin ciki tunda ya sa aka yanka ma ɗansa zakara domin ya soma sallah, bai sake gane wa ɗansa ba. Sai tunani yake yi. Hajara kuma cewa ta yi mafarki ne ya yi, shi ya sa yana tunani haka. Amma shi Garba Mai Kananzir ya kira malam gidan gaskiya ya ce ya zo ya masa addu'a. Limamin na cikin yi mai addu'a, Zayyid ya tashi, haba liman, baka da hankali ne? Addu'an me kake min haka? Garba Mai Kananzir ya riƙe shi ya ce, don Allah yaro kar ka haukace, don kai ne nake da shi, ka zama mutumin kirki, in fahariya da kai. Malamin gidan gaskiya ya ce a sake shi, yana tunanin wani abu ne kuma baya so ya faɗa muku, idan kuka bi su a hankali zai faɗa muku. Garba Mai Kananzir ya sake shi. Hajara ta ce, liman faɗa mana me yake tunani, ko mafarki ne ya yi? A'a, ban san me yake tunani ba. Zayyid ya ɗauka buta ya fita waje ya zauna. Malam gidan gaskiya ya ce ku bar shi, insha Allahu ba komai. Kuma Zayyid tunanin Maryam yake yi. Ya kudiri niyan sai ya je wurin Maryam kafin hankalinsa ya kwanta. Ita kuma Maryam tunaninta yaushe Zayyid zai zo wurinta, kuma ta ji ɗan sarki zai yi aure. Ba wadda zai zo wurin iyayenta don ya nemi aurenta. Hajjati ta gane wa Maryam, ta sami Baban Lado ta ce, mai gida, Maryam tunanin aure take yi, ya kamata mu nema mata miji kar ta ba mu kunya. Baba Lado ya ce, dama ɗan sarki ne nake tunani kamar yadda sarki ya yi min magana kwanakin baya, kuma gashi na ji zai yi aure. Yaushe kuka yi maganan da shi? Baba Lado ya ce ki manta da maganan, ki barta ta nema wadda take so.
Kai harbi na. Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, ku dakace mu a kashi na 12.
Haskawa. Wayyo.